Shine jagoranci da dukkan tashrifat da protocolat na jagoranci, amma ba tare da cika sharuɗɗan jagorancin ba. Kila sun gane me nace, kila ba su gane ba. Akwai wanda ya gane? Na ce muku dinga. Akwai wanda ya gane? Wace kai ne a kusa da ni?
Shi yana son jagoranci. Amma kuma cika sharuɗan da shi jagora zai zama jagora, to ko bai cika ba
Da muqaddimat da shurut na jagoranci ba ruwan shi da haƙaƙar da su. Me nake nufi?
Maimakon ya duk sharuɗan da zai
Eh, me wanne yake nufi? Me nake nufi kenan? Wato tafsir, me ya tafsir din abin da nace yanzu?
Tafsir shine in yana son wannan ya zamanto ya
Tafsir shine mai, okay, wani zai faɗi abin da nake nufi? Cewa shi Sheikh Zakzaki yana son jagoranci sosai. Wannan abu ne yake bi bai ma kowa ba. Yana son jagoranci sosan gasken gaske da kuma dukkan tashrifat da dukkan protocolat ɗin jagoranci, amma ba tare da ya haƙaƙar da muqaddimat da shurut na zama jagora ba. Kun gane ni? To me nake nufi? Yawa malam bis. Okay, yanzu bismillah.
Malam, a misali mai sauƙi, kamar a ce mutum yana so ya zama shugaban ƙasa, sai ya zama ga tsare-tsaren da ake bi a zama shugaban ƙasa.
Eh. Mhm. Mm.
Kawai shi sai ya tsallake zai ya ci ya rantsar da kanshi ya zama shugaban ƙasa.
Mm. Mhm. Wani hanya da yake yana da kyau sosai. Ai ina jinka. Bismillah. Ina son musharaka da yawa a wannan wurin. Mhm.
Kamar misali a ce mutum yana so ya zama magini cikakke, to amma kuma babu kayan gini muwaffara tare da shi.
Mhm. Mm. Mm.
So ya zai iya zama?
Haka kawai jagorantau? Kun gane abin da nake nufi? Shi kenan sai ya zama jagora. Yes, ina jinka.
Misali, mutum yana son ya zama mujtahid.
Delegate. Yana so ya zama delegate, ko?
Mutum yana son ya zama mujtahid.
Yes, good.
Akwai tsarin da zaka bi ka zama tun daga ɗalibtaka har zuwa ka zama mujtahid.
Sosan gaske.
A to shi yana so ne kawai dare ɗaya Allah kan yi bature kawai sai zama ya fara ba da fatawa.
Sai a ce mujtahidau, ka gane? Mujtahidau, sai kawai ya zama mujtahid.
Ya fara ba da
Ya fara bahasi?
Ya fara ba da fatawa.
Oh, ya fara fatawa kawai zai dinga ba da ba.
Malam, kamar
No.
yadda kuke faɗa, shi Sheikh Zakzaki wani mutum ne casual,
Mm. Very, very casual. Another, kun ga isa nace na son musharaka da ina jin ka, eh?
wanda shi komi bai ɗauke shi da muhimmanci.
Babu abadan. Ka gani ko?
Saboda haka duk abin da yake so ya zama shi kawai a zaune a lokaci ɗaya kawai zai.
Kuma dukka mustalzimat da duka tashrifat da dukka protocolat ɗin wannan yana fa son ya bashi. Wato shi wani mutum ne kamar ɗan lele, kamar ɗan auta ko ɗan fari. Da ɗan fari da ɗan auta wanne ya fi zama ɗan lele? Kamar ɗan autan Allah ne nake jin shi ko? Kawai ya kwanta ya fi sarki ma. Kun gane abin da nake nufi? Dukkan abin da ake ma jagora, da ake ma mujtahid, da ake ma wali, da ake ma faqih, da ake ma duk yana so. Ta'a mutlaqa wane dukkan yana so, har na a'imma ma, har na Allah ma, duka yana so. Amma ba tare da ya komai ba. Kawai dai sunan shi Sheikh Zakzaki. Kun yadda? Kun yadda? Me yasa kuka yadda? Na'am?
Saboda ba zai yi ba. Saboda haka yake malam.
Ba wani abu sabo nake faɗi ba. Kuma zai ta zagin mutane, ya ta jin haushin kowa. Duk wanda ya sa'ayi a hanyar da yake so din, wanda yake shi ya sa'ayin, to ya zama abokin gaban shi. Kuma dole duniya ta yadda akan cewa shi wancan mutumin shine abokin gaban Sheikh.
Kuma ya janda da rundunoni akan yaƙar shi. Ba mutum ɗaya ba, mutum biyu ba, duk duniya nake so in ce muku, duk duniya. Wannan ba ciwo ba ne? Ciwo ne. Kuma ya ƙi yarda kan cewa yana da ciwo ɗin. Shi ne ma'anar tarkibi. Tarkibi na jahilci. Gini, wato jahilci ginanne, jahilci mai gini. Na? Mai gaba yana shi ne a nake nufi da gini, jahilci mai gaba murakkab. Zai iya yawa mutum ya sani, ya san wani abu, amma a lokaci guda kuma ya zama jahili murakkabi, ba shubuha a nan wurin kwata-kwata. Kun gane abin da nake nufi? Kuma zai iya yawa ya zama jahili basit, ya kuma zama jahili murakkabi. Dukkan mu jahilai ne, gaba ni jahili ne, kowa daga cikin mu jahili ne. Kun gane abin da nake nufi? Ba jahilci ne matsala ba, rashin karɓan cewa kai jahilin shine matsala. Rashin karɓan cewa kai jahili ne shine matsala din. Kuma shine asasin jahilci. Rashin karɓan kai jahili ne shine asasin dawama a cikin jahilci. Karɓan kai jahili ne shine mabudin ilimi. Ku riƙe. Ku riƙe. Rashin karɓan shine tarkibin. Kun gane abin da nake nufi? Na'am?
Malaman zaure sukan ce ban sani ba rabin ilimi.
So ai ba haka ne, nisful ilm kenan, la alam. La alam shi nisful ilm, so san gaske. In ka ce musu malam, kala sai su ce almajiri ne. Ka tuna? Sai su ce maka me? Sai su ce almajiri ne. Kun gane?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. Ɗan uwa masu saurare, wannan waken da za ku ji yanzu na yaban Sayyidatuna Fatima Zahra ne. Waito hadisan so kuke ya kai me kare ya sani ba. Wa za ya jahilan mutane waɗanda san ba su sani ba, su ba su sani ba, ba su san kuma ba su sani ba, sannan ba su san kuma an san ba su sani ba. Maki abin ma'aiki ne yake in ba ne abin ba, masoyi ma'aiki ne ya so ba ne abin ba, mu ke muke so.
Ya yi daidai? Sannan kuma shi binta rasulu ga baki ɗaya shi ma jahilci ne. Binta rasulu. Jahilci ne ko ilimi? Binta rasulu. In ka ce Hausa ne ce ƙarya ne, ba Hausa ba ne. Binta rasulu ba Hausa ba ne. Ba Hausa ba ne. Larabci ne kuma jahilci ne, ƙarya ne. Ni na ce ƙarya ne. Duk taron jahilai ne. Kuna ji na sosai? Ba su san an san, ba su san an san ba su sani ba. To, saboda haka duk abin da ya ga dama ya zo ya faɗi sai ya zama haka. Lokacin da ya fito daga kurkuku sai ya zo da abubuwa masu yawan gasken gaske.
Ya ce wai su ba IMN ba ne ko? Wannan fanni ne fa tare da Sheikh Zakzaki. Ga nan, ga Sheikh nan, kafaɗa da kafaɗa. Muna bayan kyallen da yake cewa Academic Forum of the Islamic Movement in Nigeria. Za ku iya kimanta shekarun wannan hoton? Kaga yana dariya, yana kallon yana dariya. Kar ku damu, zan ba ku ku scanning ku yada. Za ku iya kimanta shekarun shi? Shekara 20 ko 22. Kun ji ni sosai? Me aka rubuta bayan kyalle? Academic Forum of the Islamic Movement in Nigeria, shekara 22 da suka wuce akalla. Amma yau me ya ce? Kawai wasu Yakubu yaya sun zo sun gero mashi IMN. Sai wawaye waɗanda shaidaninsu is behind zakwana. Sai suka ce consec ne kawai, waje wai ya ce IMN, ba wani abu IMN sai consec. Saboda wai ce haka? Sheikh ya gaya masa haka yau. Zan ba ku scanning. Yanzu ma wani ya ga dama yana iya zuwa ɗauki hoton da in kamaran ka ya sha pixel ɗin. Amma zan muku scanning duk da haka. Daga baya me? An lura. Wannan shine hoton Funtuwa, inda ne wannan jawabin, wanda Malam Rabiu Funtuwa ya so in faɗi abin da na ƙi in faɗi. Na faɗi ni abin da na faɗi din. Wannan wanda wani ko sai wallahi sunan shigo wani ne ya ɗauko bidiyo yana faɗi. Duka wawaye mutane ne fa, ba san komai ba, ba san duk muna da wayannan khaza'in ɗin ba. Waladaina kitabun yantiqu bil haqqi wa hum la yuzlamun. Kun gane ni, wannan a filin Funtuwa din ne kafin in hau kan membari din in yi wannan maganar. Ni ne wannan mutumin. Gashi an rubuta August 2000 in ka duba bayanan. Wanda ya ɗauki hoton haka ya rubuta. Kun gane Hausa ta? Tarihin mu yana tafiya yanda yake. Gashi. Ba ni wannan hoton kada ya bace. Ba ni shi ka ɗauka? Ko ke kai ma ɗauka, kai ma sai ka kawo shi. Kaga shekarar shi 22, kada yau a cikin sa'a 2 ya tafi. Kaga? Na'am? Kuna wurin, kuna wurin, tabbas kuna wurin. Me ya faru? Oke, wai na ba ka ɗauka ba? Yes. Za ka ga bayan shi. Ka kawo yi sauri, al'usuli sunan shi ko alfuru'i. Ya kawo gani nan daura da daura fa, kafaɗa da kafaɗa muna tsaye a baya kamar irin haka da nan. Me na sun ɓace daga wurin, na so su zo nan, ina ganin su ne, ido na ɗinyen makaho. Ɗinyen makaho nake so su zo, ku ce masu su zo nan. Haske babu a nan? Irin haka ne na ba shi shek ɗin wasu hotuna. Raya babu su. Ya ce min wai zai yi scanning. Ina zamanin yanzu ba su.
A wannan ranar ne.
A wannan rana ta Funtuwa ba na ba shi wa'innan, kuma su hotunan sun girma wannan ranar ai. Tun farkon harka ne. Tun 1984, ran da ya fito daga prison. Shekara wurin 38 kenan yanzu. Kun gani? To haka shi yake. Sai ya ce, me yasa ni in ne magana sai ku ce ba daidai ba ne, na yi kuskure, amma idan malamai, idan wane da wane da wane suka magana sai su ku ce sun yi daidai. Na gaya muku zan yi expanding, na bari sai na zo nan. Kun gani? Abin da nake gani shine Sheikh Zakzaki ya kusa ya fara, ya kusa ya koma, ba ya fara ba, ya kusa ya koma zagin malamanmu kamar da na ma shine abin da yake yi. Kila ya dan jira ne ya ga ko za su dan yi mashi wanda bayan da ya fito daga kurkukun ya jira ya ga kila ko za a tafi da shi ƙasashe a kai shi wurin malamai da bukukuwa da sauransu. To yana zamanin su malami sun hana wannan. Attorney General, a Minister of Justice.
Tunda Falana ya ce mashi ya je kotu, maimakon ya je siyasa da diplomasiyya, sai ya ce mashi je ka kotu, je ka shari'a. Ina ya kamata ya je? Ya ɓace hanya. Ina ya kamata ya je? Siyasa da diplomasiya. Shi sai Falana ya ce mashi je ka ina? Je ka shari'a, je ka shari'a. Sai ya tafi shari'a. Ka shigo shari'a, to mu tafi shari'a. A wannan clip ɗin da ka turo mu, wanda ban ga abin da inda ka ce min in kalla din, na kalla wurin ban ga, kila kafin nan ne ka yi kuskure, ban ga abin da na ka ce ɗin ba. Amma na ga abubuwa masu amfani. Na ga kamar yanzu yana cewa wai Malam Haruna Abbas an ɗauka za a sake shi tuntuni, to amma sai ya zama abin da dai ake yi a waccan gwamnatin shine kuma a wannan gwamnatin ma aka yi, saboda yana ganin masu tafiyar da al'amuran su ɗin daga bayan fage guda ɗaya ne. Nace okay, yanzu ka ɗan fara gane wannan cewa ba gwamnati ce, tsari ne, system ne, dokoki ne da ka'idoji. Allah ya sa da gaskiya ya fara gane wannan. Zai ta ce maka tsari, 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 ba gwamnati ba ce, ba gwamnati ba ce, amma kuma shi in ya zo sai ya ga cewa gaba ɗaya yana nuna cewa gaban gwamnati, gwamnati, gwamnati ne, kuma dole daidai ne. Wancan da ya faɗi daidai ne, wannan ma da ya faɗi daidai ne. Ya ce masu murɗa abin a bayan fage, ba wai haka ya ce ba, ma'ana duk abu ɗaya ne. Saboda haka duk da yake a waccan gwamnatin ce aka tsare Haruna, aka kama Haruna Abbas, amma har yanzu sai gashi yana tsare. In ya gane wannan yana da kyau cewa Najeriya tsari ce, kada ya ɗauka in mabiyanci sun tsokani su kuka sheƙa suka sheƙe musu kukarsu, to wai idan wata gwamnati ta zo da ba su suka sheƙa ba, wai kuka za ta dawo. Kun ji ni? Ba ku ji ni ba nake jin. Me na ce?
Kar ya tsammanin idan suka tsokani su kuka sheka, mabiyan shi suka tsokani su kuka sheka, su kuma su kuka shekan suka sheƙe musu kukansu.
Mabiyan shi ba?
To wai in wata gwamnati za ta dawo musu da wannan kukan.
Da wannan kukar. Ta sheƙu. Gaskiya na faɗi? Ɗan siyasa.
Amma malam, kwanaki ya ce saura shekara ɗaya komai ya
Shi ta abin da shi ne nake faɗin wannan yanzu ai. Kaji na shi ne ai. Shi ne ma'anar wannan ɗin kenan. Ma'anar wannan ɗin kenan. In ka lura ma'anar kenan.